Wannan kira ne ga gwamnatin tarayya da ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya ta yi domin kiran cewar lalle gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta janye shirin, wato ƙarin kuɗin rijistar jarabawar NECO da aka ce sun abin nan, sun mene ke da suna, sun sa hannu a kai, sun amince cewar a ƙara shi. Lalle kan mun nuna matuƙar damuwa kan rahotannin da ke nuna an amince da ƙara kuɗin rijistar jarabawar NECO a tarayyar Najeriya daga adadin abin da yake a baya zuwa naira 50,000 a yanzu, wadda kuma suka yi alkawarin cewar wannan tsari zai fara ne daga shekarar da za mu shiga ta shekara ta 2027, wato shekara mai zuwa kenan. Kuma abin da ni muke gani a ƙungiyarmu ta kare haƙƙin bil'adama, wadda ƙungiya ce kamar yadda aka sani mai rajin kare haƙƙin bil'adama a dukkanin al'umura da suka shafi rayuwar al'umma, sai muke ga cewar yaya za a yi a irin wannan lokaci a ce an ƙara kuɗin makaranta, lokacin da ya zo daidai da lokacin da misali muke jin masana harkokin tsaro kullum suna ta yayatawa, suna ta bayani, suna bayyana mana cewa rashin samun ilimi, abin nan, rashin samun ilimi, talauci da kuma ware matasa da ake yi daga damar ci gaba na daga cikin manyan abubuwan da ke haifar da rashin tsaro, kuma yana daga cikin abin da ma ke sa matasan suke amfani da tsatsauran ra'ayi, kamar misali tsatsauran aƙida ko makamancin haka, da dai sauran nau'ikan laifuffuka. Amma a wannan lokacin ne kuma ake cewa a ƙara kuɗin makaranta, wanda hakan kuma kowa ya san abin da zai jawo. Abin da muke faɗa shine, maimakon ma a sauƙaƙa samun ilimi ga kowa, wannan mataki na iya hana dubban yara, musamman 'ya'yan talakawa, damar ci gaba da karatu, saboda iyaye da dama an sani ba za su iya biyan wannan maƙudan kuɗi na naira 50,000 da aka sa musu ba, saboda za ka samu al'umuran rayuwa ma kusan yawanci hannu baka hannu ƙwarya ake yi. Kuma muna ƙara sanar da gwamnati da ta tuna ba cewar abu ne wanda ta sani cewar ilimin nan ba wani abu ne na gata ba, su sani cewar haƙƙi ne na ɗan adam, tunda ai mataki, wato article 26, mataki na 26 kenan na sanarwar Majalisar Ɗinkin Duniya kan haƙƙin ɗan adam, wato United Nations Declaration of Human Rights, ya tabbatar da cewa kowa na da haƙƙin samun ilimi. Haka kuma idan muka dawo gida Najeriya, shi ma abin nan, a sashe na 18 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima, shi ma ya ɗora wa gwamnati alhakin samar da daidaito da isassun damar samun ilimi a kowane mataki. So muna ganin cewa aiwatar da wannan ƙarin a wannan lokaci na tsadar rayuwa zai iya raunana amincewar jama'a da ƙudurin gwamnati na faɗaɗa damar samun ilimi. Za su ga cewar kamar ba da gaske take yi ba, tunda lokaci ne fa da ake maganin cewar ya kamata kowa ya ilimi, ilimi ya zama dole sai kowa ya tafi makaranta ya yi karatu. Sannan kuma ga abin da na faɗi a baya cewar ilimin nan rashinsa illa ne. Jami'an tsaro, masana harkokin tsaro kullum suna ta mana sharhi kan cewar wani abu da yake ƙara haddasa fitintunu a tarayyar Najeriya na ta'addanci akwai rashin ilimi. Yaro mai ilimi, matashi mai ilimi ba zai shiga harkar ta'addanci ba, ba zai shiga harkar daba ba, ba zai shiga harkar shaye-shaye ba, ba zai shiga harkar ƙwacen waya ba. To kuma sai gashi yanzu ana nema a hana shi wannan damar. Kaga wannan abu ne da zai iya kawo ruɗani, ya kawo ƙarin ta'addanci da matsaloli a tarayyar Najeriya. Haka kuma muna ganin wannan zai iya haifar da rashin jin daɗin miliyoyin al'umma masu kaɗa ƙuri'a, wanda ka iya yin tasiri ga yanayin siyasa yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027. To sai muke kamar wannan wani zagon ƙasa ne ma ake yi wa gwamnati, in har shi shugaban ƙasa bai sani ba, saboda in shugaban ƙasa ya sani, tunda mun san muradinsa Shine ya koma a shekara ta 2027. To wannan abun muna ganin gaskiya zai iya kawo ruɗanin da zai iya sawa talakawa su nuna cewar ba su gamsu ba, ba su ji daɗi ba, saboda wannan ƙari na kuɗi da aka yi na ₦50,000, wanda tabbas ya yi musu yawa. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya, muna kira ga ministan ilimi da duk masu fatan alkhairi ga shi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da su gaggauta sake nazari tare da janye wannan ƙarin kuɗi. Maimakon haka, ya dace gwamnati ta aiwatar da manufofin da za su faɗaɗa damar samun ilimi, kare iyalai masu ƙaramin ƙarfi da kuma zuba jari wajen bunƙasa ilimin al'umma a matsayin hanya mafi inganci ta inganta tsaro da kuma ci gaban ƙasa. Ilimi har yau har gobe shine kan gaba wajen misali wajen kiyaye haɗarurruka na ta'addanci da kuma abubuwa dai na rashin tsaro da suke faruwa a tarayyar Najeriya. To rashin ilimin shi ke jawo shi. Saboda haka muke kira da lalle a janye wannan tsari cikin gaggawa idan ana so al'umma ta samu sawaba kuma ta ji daɗi kuma a ƙara zama lafiya kuma a samu tsaro a tarayyar Najeriya, saboda yara sun samu dama suna zuwa makaranta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.